Son ki ne sanadi. Babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Munanan halayyanki su suka jagoranci goge sonki a zuciyata. Ba zan ɓoye miki ba, domin ban ga amfanin yin hakan ba. Zuhura, a yanzu bana son ki, na tsane ki. Bana fatan duk wani dangantaka da zai haɗa ni da ke. Ko zan mutu, wallahi ba zan aure ki ba, domin kin fice min a raina. Ni da ke sam ba mu dace ba. Ki je ki yi rayuwarki, ni ma na yi tawa. So tsuntsu ne, a yanzu tsuntsun son ki ya tashi, na kuma tabbata ba zai taɓa dawowa kanki ba. Don haka ki shafa min lafiya, ki fita daga rayuwata. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Zuhura jin maganganun Ansar take kamar saukar aradu. Wani ƙaton ƙololo ya tokare mata maƙoshi. Duhu ya maye wa ganinta. Numfashinta yana ƙoƙarin barin gangar jikinta. Ashe akwai irin wannan ranar da za ta zo, ya Ansar ya buɗi baki ya ce baya son ta, ya tsane ta. Ki tashi maza ki ja ƙawarki cin mushenki, ku bar min ofis tun kafin na yi miki wulaƙanci wanda a tarihin rayuwarki ba a taɓa yi miki irin shi ba. Faɗuwa ta yi daga kan kujera, ta zuba gwiwoyi bibbiyu ƙasa, ta rusa kuka, ta shiga roƙon shi. Kar ka yi min haka ya Ansar, wallahi ina son ka. In na rasa ka zan iya mutuwa. Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min. Kin riga kin makaro Zuhura. Tuni na yaye son ki daga zuciyata. A yanzu cike nake da ƙiyayyarki da tsanarki mai zafin gaske kuwa. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ba zan aure ki ba. Na fahimci kina da sha'awar zama ofis ɗina. Sai ki yi ta zama har a busa ƙaho. Ya kwashe wayoyin shi da makullin mota. Da sauri Zuhura ta tashi ta riƙe shi gamgam. Tana kuka haikan. Da ƙyar yayi nasarar yakice ta daga jikin shi. A zuciyar shi ya ce, shegiya sai ƙarfin tsiya kamar namiji. Ya fice da sauri har yana haɗawa da gudu. Libiyuti ta tafa hannaye. Daɗina da gobe saurin zuwa. Wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Sai ki tashi mu tafi. Ke kan kafin ta ƙare miki. A yanzu ke da kazar da aka tsoma ta a ruwa ba ku da bambanci. Haba Lubiyuti, ki tausaya min mana. A halin da nake ciki bai kamata ki dinga faɗa min baƙaƙen maganganu ba. Sai ki yi, ni ki tashi mu tafi. Domin ina da abin yi, ba gadin ofis na zo yi ba. Dole ta miƙe tana mashalo kamar wacce ta sha syrup. Tana fitowa suka ci karo da Abdallah. Cikin kuka ta faɗa masa wulaƙancin da Ansar ya yi mata. Harara Abdallah ya danna mata, ya zage ta tas, ya ƙara da cewa, Ansar ya min daidai, gara da ya barki sai ki je can ki ƙarasa da fitsara da rashin kunyarki. Kuma duk ranar da na ƙara ganin ƙafarki a kamfanin nan sai na karya miki ita. Rana zafi inuwa ƙuna. Zuhura ta rasa tudun dafawa. Da matsanancin kuka ta koma gida. Hajiya Saudat na jin abin da ya faru, ta harzuƙa matuƙa, ta sha alwashi sai ta dawo da Zuhura farin cikinta. 4 days later, kwana 4, duk wata hanya da Ansar zai bi ya ga Anal ya bi, abin ya ci tura. Gudun shi take yi kamar naman daji. Tsawon kwanakin nan ya yi su ne cikin tashin hankali. Yamma lis, Anal ta dawo daga Islamiyya. A ƙofar gida ta ci karo da ya Abdallah. Zaune a boot ɗin motar shi yana waya. Yana ganin ta ya katse wayar. Sannu da zuwa baby Anal. Dama haka yake kiranta. Tana murmushi ta amsa da yauwa. Ya Abdallah, ina wuni? Lafiya lau baby, ya karatu? Alhamdulillah. Yaushe za ku fara exam? On Monday insha Allah. Don Allah a taya mu da addu'a. In wannan ne ba ki da matsala baby Anal. Na gode ya Abdallah. Har ta juya ya dakatar da ita. Ɗan tsaya baby Anal, akwai wata magana da nake so na yi da ke. Ta ja ta yi tsaye a gaban shi. Baby Anal, dama na jima ina jiran zuwan wannan ranar Da zan bayyana miki sirrin da ke zuciyata. Alhamdulillah, yau Allah ya cika min burina. Gani gaki, zan buɗe miki sirrin zuciyata. Jikin Anal ya ɗauki rawa, gabanta ya faɗi ras, yayin da Abdallah bai lura da halin da take ciki ba. Ya ci gaba da cewa, "Baby Anal, na jima da son ki a zuciyata. So kuma ba na wasa ba. Aurenki nake son yi. Kafin na sanar da ke abin da ke raina, sai da na faɗa wa Abba, ya ce na nemi yardarki. In kin amince, shi ba su da matsala. Baby Anal, na fara son ki tun kafin ki mallaki hankalin kanki. Don Allah ki amince da ni, zan jiyar da ke daɗin da ba kowace mace take samun irin shi ba." Ajiyar zuciya Anal ta sauke, ya fi a ƙirga. Wannan shi ake kira ana wata ga wata. Kasa magana ta yi, sai kawai ta sadda kanta ƙasa, kamar mai nazari. Ƙasa da murya Abdallah ya yi ya dawo kalar tausayi. "Kar ki damu kanki da tunani, zan baki wadataccen lokacin ki yi nazari da kyau, duk da na san ba ni da makosa. Kowacce mace na ce ina so, da gudu za ta karɓe ni. Ki je kawai ki yi tunani." Da ƙyar ta ja ƙafafunta ta shiga gida. Tun daga ranar, Abdallah ya nace mata kamar cingam. Ya siya mata waya mai tsadar gaske. Sai kashe mata kuɗi yake yi kamar hauka. Daga Abba har Ammi sun ji daɗin al'amari. Musamman Abba da yake ganin Abdallah shi ya fi dacewa da 'yarsa. Ko ba komai ya san asali da tushenta. Ta ɓangaren uwar gayya Anal, sam babu son Abdallah a ranta. Tana kula shi ne don ba yanda za ta yi tsakaninta da shi. Daga uhum sai a'a. Yayin da Abdallah ya ɗauki hakan a matsayin kunyar da take da ita. Ƙarfe 5:44. Tun daga nesa Anal ta hango Ansar da Abdallah zaune a ƙofar gida, a kan boot ɗin mota. Dama duk yammaci matuƙar tana zuwa Islamiyya za ta dawo ta tarar da Abdallah yana jiranta. Matsanancin faɗuwar gaba da tsoro suka lulluɓe ta. Domin rabonta da ta sa Ansar a ido kusan one week, sati ɗaya. Gaba ɗaya ta daburce haɗe da susucewa. Tun kafin ta ƙaraso, Abdallah ya fara washe haƙora. "Oyoyo my sweetheart. Tun ɗazu nake baza ido na ga ta inda zaki ɓullo." "Hmm," ta yi murmushin yaƙe. "Kawo jakar na rage miki nauyi." Ƙoƙari yake ya karɓe jakar littafanta da ke rataye a kafaɗarta. Da sauri ta dafa jakar tana girgiza kai. "Bashi ya Abdallah, na gode." Da ƙarfin tsiya ya finciki jakar. Duk abin da yake faruwa a tsakaninsu, Ansar yana kallon su ta ƙasan ido. Ji yake kamar ya shaƙe wuyansu, ya ta dukansu har sai sun nemi agaji. Tsaki ya ja, ya mayar da hankalin shi wurin wayar hannun shi. Baya so ko kaɗan su gano halin da yake ciki. Ya ƙara murtuke fuska, ya haɗa rai. "Ina wuni ya Ansar?" ta faɗa cikin sarƙewar lafazi. Banza ya yi da ita, kamar bai ji ba. Abdallah ya zungure shi, "Kai kurma, ana gaida ka." Ya yatsuna fuskarsa, ya ɗago kamar ya ga kashi, ya ɗan waiga, "Wa ke gaida ni?" "Anal ce, ga ta nan tsaye gabanka." Ya kwaɓa baki kamar mai ciwon haƙora, ya amsa da sannu. Sam bata ji daɗin yadda ya amsa mata gaisuwa ba. Shi kanshi Abdallah sai da ya ji ba daɗi. Ya miƙa mata jakarta, "Ki shiga gida my baby. Bayan sallar isha zan shigo mu sha fira." Ba tare da ta ce komai ba, ta karɓi jakarta ta shiga gida. Haba Ansar, wannan wani irin wulaƙanci ne? Yarinya ta gaida ka, kana amsa mata a wulaƙanci. Bayan tuni na sanar da kai matsayin da take da shi a wurina. Wallahi ka gyara wannan sabuwar ɗabi'ar da ka wulaƙanta ɗan adam ba halinka ba ne ba. Tsaki ya sake ja, kanan ya gyara zaman shi, ya ƙara kwaɓa fuska, wanda ya ƙara ƙular da Abdallah. "Ka fi kowa sanin halina Abdallah, ba na son raini. Su kuma waɗannan ƙananan yaran, kana furta kana son su, aji da girmanka zai faɗi a idonsu. Don haka ka sani, Kana siya wa kanka rashin girma ne. Kai ka damu da girma. Soyayya ba ruwanta da wannan. Ina son Baby Anal tamkar numfashina. Insha Allah sai na aure ta, sai dai girman nawa ya zube gaba ɗaya a idonta. Kallo uku saura kwata Ansar yake wa Abdallah. Daga bisani ya diro, ya ce, "Ba sai in tana son ka za ka aure ta ba?" Ran Abdallah ya ƙara ɓaci. "Uban wa ya ce da kai ba ta so na?" Abdallah kenan. Daɗina da kai shashasha ne. Ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Kai yanzu a wannan shekarun naka a ce baka iya bambance tsakanin so da rashin sa ba? Shiru Abdallah ya yi yana kallon Ansar. Daga bisani ya ja tsaki. Ta so ni ko kada ta so ni, ni ina son ta. Ko ana ha maza ha mata, sai na aure ta. Ansar ya taɓa baki. Daga haka har suka rabu ba wanda ya sake tankawa ɗan uwan shi. Kowanne da abin da ke cikin ransa. Washe gari, Anal ta fito cikin shirin zuwa sukul. Ta hango motar Ansar, gabanta ya faɗi ras. Sauri take, kamar za ta tashi sama. So take ta kai bakin titi, ta yanda za ta tara a daidaita. Ganin abin da take shirin aikatawa, ya sa ya fito daga mota, ya fara ƙwala mata kira. "Lucky, Lucky, ki tsaya ki saurare ni." Ganin ba za ta tsaya ba, ya sa ya bi ta da ɗan gudunsa. Yana cin mata ya riƙe hijabinta da ƙarfi. Dole ta tsaya cak. "Wuce mu tafi," ya faɗa cikin kakkausar murya. Hawayen da take ɓoyewa suka zubo mata shar. Dole ta juya ta fara tafiya kamar ɓarauniya. Yana riƙe da gefen hijabinta. Sauƙinta ɗaya, safiya ce, ba mutane sosai, da ba abin da zai hana ta dawo abin kallo. A haka suka ƙarasa mota, ya buɗe mata ta shiga. Ya zagaya ya shiga ya ja motar, suka ɗauki hanya. "Menene tsakaninki da Abdallah?" Bata yi mamakin jin wannan tambayar daga bakinsa ba. A tsanake ta ɗago kai tsaye ta ce, "Sona yake yi da aure." "Son ki yake yi da aure?" Ya maimaita abin da ta faɗa yana kaɗa kai. "Ya kamata ki taka masa birki da wuri, kada ki wahalar da shi." "Ban fahimce ka ba," ta faɗa tana kallon gefen fuskarsa. "Ki sanar da shi ba kya son shi, domin ki hutar da shi yawan hidima da yake miki." "Wa ya gaya maka ba na son shi?" "Ba sai an gaya min ba, nakan karantar zuciya duk wani mutum da ya zo kusa da ni. Don haka ina umurtar ki da ki yi gaggawar fitar da shi duhu. Kada kwaɓarki ta yi ruwa. Domin Abdallah yana da naci da sa'a tamkar ni, yakan jajirce iya ƙarfinsa har sai ya mallaki abin da yake so. Shi ya sa nake gargaɗin ki, ki rabu da shi. Ba na son alaƙar ki da shi. Karatu za ki yi ba aure ba." Ajiyar zuciya ta yi, ta tsinci kanta da zancen zuci. Abdallah da ya Ansar akwai inda halayyansu ya zo ɗaya. Ashe wata rana zan iya kamuwa da son shi kamar yadda na kamu da son ya Ansar. Ki daina wahalar da ƙwaƙwalwarki da tunani, ke da Abdallah ba ku dace ba. Ki yi wa kanki ƙiyamun laili ki rabu da shi. "Ba zan iya ba," ta faɗa kai tsaye, haɗe da ɗauke fuskarta tana kallon titi. "Shikenan, ni zan sanar da shi, domin ba zan zuba ido ina kallo ki ci gaba da yaudarar ɗan uwana ba, domin na san babu son shi a zuciyarki." Cike da ɗimbin mamaki ta dawo da ganinta akan fuskar shi. "Kai kuwa wa ya gaya maka ba na son shi?" Cikin natsuwa ya juyo ya dube ta, ya saki ƙayataccen murmushi. "Zuciyarki ce ta faɗa min." Firfito da idanuwa ta yi tana kallon shi, cike da tsoro, ya aka yi ya san sirrin da ke zuciyarta? Tun daga lokacin bakinta ya mutu mutus, ga wani mutuwar jiki da ya lulluɓe ta. Yana isa school ɗinsu ya yi fakin inda ya saba, ta buɗe ƙofa a kasalance ta fita. Ya dakatar da ita ta hanyar furta, "Sai na dawo ɗaukar ki, kuma ki tabbata kin jira ni. Kada barazanar Zuhura ta tsorata ki, domin a yanzu ba ta cikin tsarina. Ina fatan kin fahimci inda na dosa." Bata tanka masa ba, ta juya ta shige gate ɗin makaranta. Tana shigewa ya ja mota ya tafi.
Ana tashi ya zo ɗaukar ta. Cikin yanayi na tsoro ta shiga motar tashi. Tsoronta ɗaya, kada tsautsayi ya gifta Zuhura ta ganta, ta tabbata kashinta ya bushe. Few days later, fuskar Ansar haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Ya shiga falon Daddy da ke farm house. Ya yi tsaye turus yana ƙarewa Abdallah kallo mai cike da haushi. Abdallah da ke waya da Anal ya ɗago ya kalle shi. Kau da fuska ya ci gaba da yi yana yin wayarsa. Tsaki Ansar ya ja, ya ƙarasa shiga falon. Ya nemi kujera da ke kallon Abdallah ya zauna. Muryar shi a daƙile ya fara magana. "Ka katse wannan banzar wayar marar amfani da kake yi. Mu yi magana ta fahimta." Girgiza kai Abdallah ya yi haɗe da furta, "Baby, zan kira ki anjima domin na ji inda maganar mu ta kwana, kin ji ko?" Ya yi shiru yana sauraron ta, ya saki murmushi. "I love you." Bai jira jin ta bakinta ba, ya kashe wayar shi, domin ya san ba amsa mishi za ta yi ba. "Wace irin maganar fahimta ce za mu yi? Ina fatan contract ka samo mana." Ya ƙarasa magana yana dariya. Ansar ya yi ajiyar zuciya ya miƙe. Ya dawo kan hannun kujerar da Abdallah yake. "Kai ɗan uwa, ban san yadda za ka ɗauki maganar tawa ba. Wataƙila ka saka fahimta a ciki ko kuma saɓanin haka." Ya ɗan nisa, daga bisani ya ci gaba da cewa, "Abdallah, so nake ka rabu da Anal, ka fita daga harkarta. Ni kuma na maka alƙawarin duk abin da kake so daga gare ni zan maka." Abdallah ya saki baki yana ƙare masa kallo mai ɗauke da mugun mamaki. Ya hiɗiye yawu. "Ko zan iya sanin dalilinka na bijiro min da wannan maganar mai kama da dafin kunama?" "Za ka iya, amma ka fara amsa min firstly, za ka iya rabuwa da ita ko kuwa?" "Zan iya, in har ka zo min da dalilinka mai ƙarfi." "Ba dole ba ne sai ka ji dalilina ba." "Tunda ba za ka iya faɗar dalilinka ba, ni ma ba zan iya rabuwa da ita ba. Son ta yanzu na fara." Murmushin takaici Ansar ya yi, ya ɗaga gira sama yana ma Abdallah kallon wulaƙanci. "Anyway, zan biya ka ladan rabuwa da ita da za ka yi. Daga naira miliyan 1 har zuwa miliyan 10 zan iya mallaka maka. Na kuma san ka farin sani akan kuɗi. Za ka iya yin komai domin son da kake mata bai taka kara ya karya ba." "Zancenka gaskiya ne, zan iya komai akan kuɗi, amma ba zan iya sayar da soyayyar Anal ba. Alfarma ɗaya zan iya yi maka a matsayinka na ɗan uwana." "Shin miye dalilinka na yin haka? Anal ta yi maka wani laifi ne ko kuma iyayenta?" "Ba ko ɗaya, kawai ina son ka nisanta kanka daga gare ta ne." "Ba zan iya ba Ansar, muddin baka faɗa min dalilinka ba." Shiru ya biyo baya, kowannensu yana fama da ɗacin zuciya. "Shikenan Abdallah, komai ya biyo baya kada ka zarge ni, ka zargi kanka, domin taurin kanka da son jin abin da bai shafe ka ba ya janyo maka." Yana ƙarasa magana ya yi tafiyarsa. Ya bar Abdallah cikin zulumi da mamakin me yake nufi da wannan sabon fi'ili da ya zo masa da shi. Kasa haƙuri ya yi har sai da ya lallaɓo Anal a waya. Tambayar duniyar nan ya yi mata ta faɗa masa menene tsakaninta da Ansar. Ta tsaya kai da fata, ita ba komai a tsakaninsu sai mutunci. Daga ƙarshe sai cewa ta yi wani abu ya faru ne da zai mata wannan tambayar. Ya ce ba komai, ya kashe waya ya zunduma kogin tunani. One week later, bayan sati ɗaya, Ansar na zaune a ofis ɗin shi dafe da kai. Shi fa yanzu dabara ta fara ƙare masa. Da farko dai yana jin kunya ya fito fili ya ce wa Abdallah shi yake son Anal, shi yasa ya umarce shi ya rabu da ita. A ɓangaren ɗayan zuciyar shi ya ce da shi, idan baka faɗa masa ba, ta ya zai bar ta? Kana kallon yadda yake ƙara cusa kansa gare ta, baka tsoron ta fara son shi? Jikinsa ya ɗauki rawa, ga sanyin AC amma zufa yake yi. Ya yi cilli da biron da ke hannun shi, ya miƙe zumbur ya nufi ƙofar fita. Saura ƙiris su ci karo da Ishaq. Da sauri Ishaq ya ja baya. "Mai gida, ba dai fita za ka yi ba?" A maimakon ya ba wa Ishaq amsa, sai cewa ya yi.
Abdallah yana ofis ɗin shi? Eh, yana nan mai gida. Yanzu ma daga ofis ɗin shi nake. Ya ce na kawo maka waɗannan document ka yi signing. Ansar ya ja tsaki haɗe da furta, to masu sauraro.